Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So yau za mu yi magana akan FX Lens kamar yadda kuke gani a screen ɗina. Kafin mu shiga, menene FX Lens? FX Lens wani AI ne da na yi developing da kaina. So AI ne wanda zai taimaka wa traders wajen samun signal na trading based on smart money concept, SMC kenan, price action. So me yasa aka yi wannan AI ɗin? Saboda kullum ina da wani passion, duk abin da nake koya ina son na ga na iya shi, ba wai kawai koya nake ba, a'a. In iya ya zamana cewa kuma na yi wani abu da zai contributing a wannan field ɗin, so wannan abin yana ƙayatar da ni. So shi yasa sai na ga dacewar mu yi creating wani abu wanda zai taimaka wa traders ɗinmu. Bayan trading ɗin da ka iya, da analysis ɗin da ka iya, da komai da komai, ya zamana cewa akwai wani intelligent machine da zai ƙara taimaka maka ya maka predicting market daidai da daidan da ya kamata a ce ka shiga trading don kai minimizing ɗin loss ɗinka. So idan ka shiga www.fxlens.com, so zai baka wannan, ko ka shiga www.fxlens.net. So duk inda ka shiga zai kawo ka cikin wannan page ɗin namu kamar yadda kuke gani. So yanda ake farko, za ka iya danna shi ya zamana cewa ka samu white background ko black background kamar yadda kuke gani. In kai Bahaushe ne, za ka iya danna shi ya koma cikin harshen Hausa. Kaga nan aka ce binciken chart na forex na ƙwararru. In ka mai da shi Turanci, zai koma professional forex chart analysis. To ya ake amfani da shi? Sai ka danna sign up. Wannan sign up ɗin idan ka danna, gashi za ka sa sunanka ne da email ɗinka da password ɗinka, wanda za a tura maka a link cikin email ɗinka. Za ka iya zuwa kai verifying ɗin email ɗinka cewa like eh, kai ɗin ne, you are a human, mun gane ai. So ko kuma in ka gama wannan verification ɗin, sai ka dawo kai sign in kamar yadda kuke gani. Zan sign in da account ɗina, it's already saved. So kaka ga na ɗora akan computer kai tunanin cewa sai kana da computer, a'a, da wayar ka zaka iya amfani da shi. Sannan kuma abin da muke cewa smart device, duk wani abu da yake smart device, kai ko firinji kake da shi, in dai smart ne, ka je ka sa mai fxlens.net, zai buɗe maka. Ehe. So kawai ne tambaye ni akwai smart fridge? Akwai. Ehe, ka je ka duba. So sai ka danna sign in. Idan ka danna sign in, kaga zai buɗo maka wannan page ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ya buɗo maka, nan ga overview, nan ga signal, nan ga active trades, nan ga community, nan kuma ga profile ɗinka, nan ga leaderboard, wanda wannan leaderboard ɗin zai zo a nan gaba kenan. So farkon inda za mu fara dubawa shine wannan overview ɗin namu. Wannan wajen da aka danna upload, kamar yadda kuke gani an ce upload file, zaka iya uploading ɗin PNG, JPG ko kuma WebP, zaka iya uploading ɗinsa. So abinda za ka yi next shine a gefe sai ka je ka buɗe mai trading view ɗinka, ko trading view ko MetaTrader, duk wanda zaka buɗe. Me kawai ake buƙata shine kai screenshot na chart ɗinka da kake so ka shiga, sai ka ɗora masa. Yanzu kaga Euro USD ne wannan. So sai ka zo nan a ciki, sai ka danna wannan image ɗin idan a trading view ne kenan, sai ka danna download. In kai downloading, zai maka downloading ɗin wannan image ɗin automatically. Gashi, sai ka dawo cikin FX Lens kawai, sai ka ɗauko wannan image ɗin. Za ka iya drag and drop, za kuma ka iya dannawa ka shiga ta file. So idan kai masa uploading, kun ga yanzu ya fara ce maka analyzing chart. So lokacin da yake wannan analyzing chart ɗin ne, yana karanta chart ɗin ne kamar yadda kai trader kake karanta chart ɗinka. Kaga higher highs da higher lows, kaga lower lows ɗinka, kaga order block ɗinka, kaga fair value gap and so many other things. So kun ga nan da ya tashi sai ya baka cewa wannan sell signal ne. Me yasa sell signal? Sai ya ce maka the market is currently in consolidation phase after recent uptrend. There is a clear resistance level around 1.1670, which has been tested multiple times without breaking. So in kuka kalla nan, za ku ga ya gaya muku cewa akwai wani point da market ɗin ta dinga testing ɗinsa ba ta breaking ba. So wannan mun sani a price action, idan muka samu cewa market tana testing point, tana testing point, ba ta breaking ba, sannan ta juya, kuma potential menene? Pullback za a samu. Tunda yanzu kaga a nan gurin mun samu abin da muke cewa market shift, wanda idan ka zo ka ɗauki trend line ɗinka, muka zana shi haka, ka sami market shift a nan, abin da SMC su kuma suke cewa change of character. Yanzu already kun ga mun same shi a nan. Da market ɗinmu tana going higher high, higher low, higher low, higher high, higher low, tana yin creating BOS, break of structure. So yanzu kuma sai aka samu market shift, MSS kenan a price action. A kuma SMC sai aka samu abin da suke cewa CHoCH, change of character. So wannan FX Lens ya bamu. Sai ya ce mana a bearish candlestick pattern near the resistance suggests a potential reversal ko. The overall structure, market structure shows a potential for a short-term pullback to previous support level one around 1.1580. So yanzu kawai abin da za ka yi a nan gurin, za ka ɗauki wannan 1580 ɗin naka ne misali, sai ka zo nan in ka ɗauko, let's say za ka ɗauko horizontal line ɗinka, let's say ka sa shi a nan gurin, sai ka je cikin settings ɗin shi, sai ka saka coordinate ɗinka inda price ɗinka yake, sai kai pasting wannan 15 waye ɗinka. So idan kai pasting a ciki, so zai kai ka wajen. Bara mu ga haka yake. Okay, 1580 ne ko? So shikenan, sai mu ce visibility coordinate ɗin ne za mu nema, sai mu ce 1580. So mu goge nan gurin, mu ce 1580, sai mu ce okay. So kun ga ga inda market ɗinmu nan za ta yi consolidation, za ta zo ta taɓa. So idan ka tashi yanzu, this is your entry, ga entry level ɗinka nan gurin. Idan ka kwafe shi, 1640 kenan, ya ce maka entry. To ko a nan gurin ka zo in ka saka entry ɗinka haka, so ya gaya maka cewa yanzu inda market take yanzu nan ne entry ɗinka. So ina ne kuma zai zama na TP ɗinka ko SL ɗinka? So in ka zo ka ɗauko trend line ɗinka, ka ƙara sakawa a nan horizontal line, ka saka SL ɗinka, za ka zo ka duba ga stop loss ɗinka a nan gurin ko? So sai ka ɗauki stop loss ɗinka, sai ka zo ka saka shi shi ma a nan gurin. So kun ga ga inda ya sa maka stop loss ɗinka, wannan point ɗin kenan. So in kuma kana son take profit ɗinka misali, shi ma sai ka zo ka ɗauko ga take profit ɗinka nan gurin, sai ka zo sai ka saka, ka danna edit, shi ma ka saka. So ga inda stop loss ɗinka ya baka. So in ka tashi, tunda muna da wannan forecast ɗin, projection ɗin, sai ka danna, sai ka saka a nan gurin. So zai zama na cewa ga entry ɗinka nan, kuma ga SL ɗinka nan, kuma ga TP ɗinka. So this will be your SL and here will be your TP. So 2.2 kenan, wannan 1 is to 2 kenan. So in ka duba za ka ga cewa abinda kai a matsayinka na trader, idan ka kalli wannan abinda wannan AI ɗin ya bamu, za ka ga cewa ya tafi daidai da irin trade ɗin da kake yi, daidai da irin analysis ɗin da za ka yi a market. So me ya rage maka? Kawai ka shiga market. Amma me abinda kullum nake faɗa cewa mutane suna mistake, balantana AI. Mu muka creating AI, don haka AI zai iya yin mistake. So don haka machine doesn't make mistake on its own, sai me wanda ya developing ɗinsa ne yasa machine yake making mistake. So idan ka tashi, za ku ga nan an ce "take the trade". So before nan ga translation. Yanzu kana danna translation ɗin nan, zai juya maka wannan bayanin da ya ma na shiga market da me? Da harshen ka na Hausa. Da Allah ku tafa mu. So kaga ya ce kasuwa tana cikin wani mataki na haɗewa bayan sabon hauhawar farashi. So like za ta ma bayani da Hausa, tunda mu Hausawa ne, kuma kun sani cewa duk abubuwan nan da muke da Hausa muke don mu promoting mutanenmu da kuma yanda yaren zai ƙara bunƙasa. So manta da wannan Hausar. So in ka danna take trade, take trade zai nuna maka trade ɗin da za ka yi taking ne, tunda already za ka kwafi SL ɗinka da TP ɗinka, ka je ka sa a cikin trade ɗinka in ka shiga trade ɗinka a market kenan. In order za ka sa pending order, za ka sa pending order ɗinka, ya zama da cewa ka sa entry ɗinka, ka sa TP ɗinka, ka sa SL ɗinka, mun gane? So a nan gurin za ka ba shi entry ɗinka. Let's say mun shiga a 1.1 640 ɗin da muka faɗa. Lot size ɗin da za mu yi amfani da shi 0.01. Wannan notes ɗin kuma za mu rubuta cewa zan shiga trade ɗin nan saboda kasuwa ta yi creating ɗin CHoCH. So in kuma kai price action ne, zaka ce saboda kasuwa ta yi creating ɗin MSS, wato market shift structure. Kun gane? So amfanin wannan shine kaman journaling da kullum muke magana akai, journaling din trade. So sai ka ce take trade. So idan ka danna taking trade, zai maka recording. Kun ga nan ya ce "trade recorded successful". So idan ka komo nan sama, zaka ga signal ɗinka.
So wannan signal ɗinka yana tafiya based on month ne. Yanzu wannan in ka kalla, 9 ga wata, ranar Friday, na yi trading ƙwaya ɗaya. Gashi kun ga wannan trade ɗin. I take this trade, misali zan danna ko wani abu makamancin haka. So idan na fita yanzu, yau 10 ga wata, gashi in na danna record, ga trade ɗin da na yi taking ko ga screenshot ɗin shi. So ga signal ɗin. So idan na ce misali take this trade, kaga wannan entry ɗin already mun sami entry ɗin mu a baya da muka saka 1.1640 ɗinmu da muka sa da bayananmu da komai da komai. So kun ga ya mana recording taking trade ɗinmu, wanda a cikin chart ɗinka kun ga ya ce already have an open trade na wannan. So ba za mu iya taking ɗin shi ba already. So don ku gane cewa AI ɗin fa is intelligent, kun gane? So yanzu misali sai ka danna close, sai ka zo nan sama, sai ka shiga active trades. Yanzu in ka duba active trades ɗinka, ga trade ɗinmu da muka ɗauka ɗazu, wanda idan trade ɗinka ya gama ya hitting TP, zaka danna close ne, zaka sa ya maka hitting TP at misali 1 point, let's say mu dubo TP ɗinmu da muka sa ɗazu, gashi nan 5800 ko. So mu sa mai 1.5800. So sai mu ce nawa muka yi making profit ɗinmu, sai mu sa mun yi making ɗin profit ɗin $150. Nan in muka ga dama za mu iya rubutu a kai, note ne za ka iya rubutawa, then ka danna close trade. So zai bar cikin active trade, zai kuma koma overview ɗinka. Wannan overview ɗin yanzu idan kuka duba, za ku ga cewa yana maka counting ne adadin profit ɗin da ka samu a market. Kun ga ya ce maka 149.98 profit ka samu a ciki. So wanda a ratio ɗinka dama akwai trade ɗin da ne a baya, zai dinga yana minus ne, tunda in kuka kalla nan za ku ga ai trade ƙwaya biyu ne. So ɗayan na sa na yi losing, yanzu kuma na sa ne profiting, so zai dinga minus ne abinda na yi profiting ko losing. So zai kaman journaling ne, wanda in kai trade ɗinka a wata, zaka zo ka duba ka ce, okay, yanzu a wata na yi trade ƙwaya 10, amma a goman nan gaba ɗaya na faɗi huɗu, na ci shida. Sannan still profit ɗin nawa kai making? Is it reasonable profit ko kuma is not reasonable? Mun gane ai. So bayan nan kuma sai community. Shi wannan community ɗin da kuke gani, community ne na traders wanda za ku iya tattaunawa. Wannan signal ne, wani zai iya cewa to zai bada signal, shiga abin da yake tunani yake dubawa. Kar ka ɗau signal ɗin wani, ba abin da ya min zafi. Ga AI nan da aka baka, in kai amfani da shi wajen signal, shi ma ka tabbatar da confirmation. So ga analysis, wani zai iya tura chart analysis ɗinsa, wanda ba mu ɗora yanda mutum zai iya ɗora hoton analysis ɗinsa ba saboda issue na server, kan server ta yi nauyi. So amma wannan general chart ɗin za ku gani, gashi mutane ma sun fara chat already, hello, waye, kaza kaza kaza, gashi nan ana chatting already. So wannan ya ce, "Oga sir, tambaya ta wai kowane currency, amma oga sabida mu waye waye." Tambaya Hausa tashi ne ba su fito ba. Gashi nan Idris sunan shi. Abdullahi ya ce salam salam, kaga aka ce mai wa alaikum salam. So zaka tura magana, za ku yi chatting da mutane da sauransu. So abu na ƙarshe da za mu yi magana akai shine, idan nan kuka kalla a sama, mun rubuta six signal out of six remaining. Yanzu nan ka ci ƙwaya nawa? Ƙwaya biyu. So nan kun ga an ce use mai signal ɗinka out of two. So duk lokacin da ka cinye signal ɗinka ƙwaya shida da muka baka free, so dole wannan system ɗin za ta kulle ne har sai ka yi subscription. So subscription ɗinka da za ka yi kuma, in ka duba cikin profile ɗinka za ku ga gashi nan, premium subscription ɗinka da za ka yi is 15,000 naira a kwana 30. Very cheap, right? Yeah. So abinda za a baka shine za a baka signal ƙwaya ɗaya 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 har ƙwaya 100 a kwana 30 ɗin nan da za ka yi amfani da su. Akwai saboda misali maintaining ɗin risk management, sai muka ce iya four signal za ka iya amfani da shi a rana a cikin ɗarin taka, duk da naka ne fa. Amma in ka ga dama, daga ranan da ka ci hudunka za ka iya ƙarawa zuwa sama, tunda naka ne, za ka iya amfani da guda 100n ma a rana, no one cares. So akwai professional guides, akwai custom trading strategy, VIP Telegram support group da dai sauransu gaba ɗaya. Za a sa ka a group, daga ciki kana yin subscribing za ka samu link ɗin direct da zai kawo ka cikin group ɗin da za ka shiga na traders waɗanda suke amfani da wannan. Maybe kana cikin yi, tun da system ce da take online, za a iya samun malfunction, za ka iya magana a zo a gyara maka, kuma ka ci gaba da amfani da AI ɗinka direct. So wannan shine yadda muke amfani da wannan AI ɗin namu, kuma alhamdulillahi mun yi trading da shi mun samu riba Alhamdulillah bi ni'matillah. So wannan shine. So a ƙarshe ne ina ƙara gaya mana cewa duk wanda bai rijista ba ya je www.fxlens.net domin ya rijista. Haka zalika, course ɗinmu na Hausa Forex Trading har yanzu yana nan akan farashinsa na 30,000 naira. Duk mai bukata zai iya sliding to DM. Sannan kuma mun buɗe registration na physical class ɗinmu. Duk wanda yake bukata, muna da one on one class, sannan kuma muna da general class, shi ma zai iya magana domin ya samu damar shiga wannan class ɗin namu. So ma'assalam, Allah ya ba mu sa'a. Bye bye.